Fa an wayi gari wutar lantarkin Najeriya ta ƙara lalacewa a karo na 222. Ma'ana babu wutar lantarki a baki ɗayan Najeriya a halin yanzu. Kamar yadda kowa ya sani, kamfanin da ke kula da wutar lantarkin Najeriya, wato Transmission Company of Nigeria, ya tabbatar da 'yan Najeriya da cewa fa wutar da aka ɗauke a kowane sassa na Najeriya fa ya samo asali ne sakamakon rugujewar da National Grid ya yi. Wanda wannan rugujewa ta faru ne tsakanin ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na rana. Wanda adadin wutar lantarkin da ake bawa Najeriya baki ɗaya ya sauko daga 2917 megawatt zuwa 1.7 megawatt. Ma'ana bayan rugujewa fa ya sauko daga ƙarfin 2917 zuwa 1.5, wanda bacin sun yi ƙoƙarin su gyara sai suka dawo da shi daga 1.5 fa suka mai da shi 495, a yayin da nan take aka rabe wa Abuja, Lagos da Port Harcourt, sauran jihohin kuma ko oho. Kuma kamar da na gaya muku ba, wannan shine kawai na 222 da take lalacewa fa tsakanin 2010 zuwa 2022. A shekarar 2024 kawai fa ta lalace sau 12. A wannan karan da kamfanin da ke kula da wutar lantarki Najeriya ba su faɗi dalilin da ya sa wannan wuta ta lalace ba. Amma lalacewa da suka yi na baya fa sun alakanta shi ne da 'yan gari suke sace-sace, rashin man fetur, tsofaffin kayayyakin aiki da kuma sauran technical issues. Ita labarin da yake tsakana fa an ce babu wuta a ko ina a Najeriya a halin yanzu. In banda bacin da yamma da aka dan fara gyara ta, ban sani ba ko yanzu an gama gyara ta. Kama abin tambaya anan shi, shin ku da wuta a ɓangaren ku, garuruwan ku akwai wuta kuma unguwannin ku? Idan akwai ku gaya mana, idan ma babu ku gaya mana domin fa a zo a gyara muku. Allah ya sa mu dace.